A taɓa fim kamar fim ɗin Sai Wata Rana ba, inji Mustapha Jarfa Sojan Baka. Fitaccen sojan bakan nan a fannin siyasa, wato Mustapha Jarfa, a hirarsa da gidan rediyo Najeriya Karama FM mita 92.1 da ke Kaduna. Jarfa ya bayyana a matsayin masu ba da gudunmawa ta fannin nema wa matasa aikin yi, inda ya yi kira ga masu shirya fina-finai da su ƙara ƙaimi gun faɗakar da mutane musamman akan fannin zaman lafiya da kuma fannin wayar ma mutane kai ta fannin siyasa, domin jama'a su ƙara fuskantar yadda ƙasan take. A bayaninsa, ya yabi fim ɗin Masu Gudu Su Gudu domin an yi shi lokacin da ya dace, duk da dai bai fito da wuri ba, sannan ya nemi gwamnati da ta tallafawa harkar matuƙa domin ko ba komai za su rage mata aikin ɗaukar ma'aikata, domin da dama suna sha'awar harkar, illa kawai sai rashin jari. Sojan Bakan ya ce duk da dai shi ba ma'abocin kallo ba ne sosai, amma in har 'yan fim za su yi koyi da fim ɗin Ali Nuhu mai suna Sai Wata Rana, to ba za su gundiri masu kallonsu ba. Ya ƙara da cewa fim ɗin Sai Wata Rana a lokacin da ya kalla sai da ya kusa sa shi hawaye don yadda jarumar fim ɗin wato Nafisa Abdullahi ta tsinci kanta, domin tun da aka yi masana'antar Hausa fim ba a taɓa fim kamar sa ba. Idan kuma akwai, to a kawo min, na sa gasa ga masu shirya fina-finan da suke Kano, amma har yanzu babu wanda ya kawo min wanda ya fi shi, kuma yanzu zan ƙara sawa don Allah in akwai fim ɗin da ya fi Sai Wata Rana, to a kawo min, zan ba da kyauta mai tsoka. Don haka zan yi jinjina ga mai fim ɗin wato Ali Nuhu saboda ƙoƙarinsa wurin yin ingantattun labarai musamman akan zamantakewar auren Bahaushe da kuma yadda ake soyayya a ƙasar Hausa. Daga ƙarshe ya yi kira ga mahukunta da kuma masu shirya fina-finai da su zamo tsintsiya maɗaurinki ɗaya, domin duk labarin da muke ji game da masana'antar ba daɗinsa muke ji ba, ya kamata su zauna su gyara ɓarakar da take faruwa a wannan masana'antar. Sannan ya ce daga ƙarshe ina kira ga gwamnati da ta yi wa al'ummar aiki musamman a harkar fina-finai domin tana tallafawa wajen rage marasa aikin yi. Sannan ina kira ga masu kallo da su dinga yi wa 'yan fim uzuri domin mutum tara yake bai cika goma ba, ko da yaushe za a dinga samun su da aikata ba daidai ba. Na bar ku lafiya. Alamin Usman da na karanto muku wannan labari, ina miƙa godiya ga masu yi mana subscribe. Don Allah kar ku manta ku danna ƙararrawa bayan kun danna subscribe domin samun labaranmu sababbi idan mun ɗora. Ku ci gaba da kasancewa da kamfanin ASU Light Production. ASU Light Production, farin cikinku. Ina miƙa godiyata ga Ibrahim M. Adam, Yusuf Aminu Ibrahim da kuma sauran ma'aikata da suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku. Na gode.